Wanda muka so da a mana shine a haɗa mu da malamai sai su yi mana karatu, suna mana akan aƙida da muke kai ba daidai ba ne. Domin aƙidar mu shine ita wannan, musamman demokradiyya da ake yi a ƙasar nan ya saba wa addinin musulunci.
Menene suna aƙidar nan naku da kuke karantawa akai?
Aƙidan Ahlus sunna wal jama'a, ina aƙidan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ana zargin ka da yin wazuka cewa kana magana cewa boko ba abin da ya kamata a yi ba ne, kuma ka ce demokradiyya duk ba daidai ba ne da sauransu. Menene yasa kake wayannan?
To kaga wanda ya ce mun ce boko kaza kaza, sai ya kama ka kasa. Boko kamar sana'a ne, kuma sana'a akwai wanda yake kyau, akwai wanda me ba shi kyau. Ni daga ganin masters nake da shi a ABU, to kaga ƙarshe kenan ko.
To tun farko dai me ake zargin ka da shi akai?
To mutanen gari ne watalla suna jin abin da suka daɗe ba su ji ba, na cewa ga wani kafirci, shirka, kowa yana yi, a mai da shi normal, kuma a ji wani ya fito ya ce kuma wannan shirka ne, ba daidai ba, dole a daina yin ta.
Kamar me da me kenan?
Kamar zaɓe.
Kamar zaɓe shi.
Na'am, shine demokradiyan ai.
Shi haraman kenan.
Haramun ne, domin ɗaukan hakkin Allah ne ka ba bayin Allah. Allah shi yake ba da hukunci, shi ya halitta. To amma sai aka ce a gashi a ɗauka wani hakki na Allah a ba bayi su amfani da shi, cewa al'umman ƙasa su mulki kansu da kansu. Wannan ya saba addinin musulunci.
Ya batun kama sunaye da aka?
Ai gaskiya muna kama suna, domin aqidan idan malami ya bayyana barna, musamman ta shafa bid'a, abin da ya saba wa sunna, ko kuma ya bayyana barna wanda ya saba wa Qur'ani kamar shirka da sauransu, to wannan sai mu fito mu bayani dan mutane su gane. Shi sa muke kiran sunansa kai tsaye.
To yau gashi zaman da aka yi na musamman, an ce an dakatar da karantarwanka da kuma islamiyyanka da wani majalisi naka. Ya kaji a ranka, kayi na'am da wannan hukunci da aka yanke?
A'a, ai abin da nake gani guda ɗaya shine da suka ce makaranta, domin makaranta ni malami ne a ciki. To kaga wannan su da board ɗin makaranta su tattauna, ba da ni ba.
To an dakatar da aikace aikacen ka na malanta,
Eh, ni yanzu zan iya tsayuwa in kar in je makarantar. Yanzu in na koma zan musu rubutu in ba su cewa ga abin da aka yi, ba su ƙara gani na ba har sai lokacin da kwamiti suka gama suka gama abu na.
majalisi da sauran.
Ai majalisi da aka ce mu daina, za mu daina.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bayan haka ‘yan uwa, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sako zuwa ga Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Algombawi Alkurawi. Taro da ka halarta a garin Kano, na tabbatar da taro ne wanda aka yi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato maulidi kenan, ba za ka je ba. Saboda me? Saboda kai malamin addini ne kuma taron bidi'a ne. To wannan taro da aka gayyace ka na dina kaje, da wani riga kaje? Kaje ne da rigan malamin addinin musulunci, sai mu ce mai ya kai ka. Kaje ne da rigan Kabiru Haruna, sai mu ce to kenan raba hankalin ma mutane kake yi. Idan kana so ka halarci wani taro da za ka je ka tsula tsiyarka, ka sha shagalinka, ka more, sai ka ce ka je ne ba da sunan addini ba. Idan kuma aka gayyace ka wani taro na addini wanda baka tare da masu yi, sai ka ce ai bidi'a ne, ba za ka je ba. Isa As-Salafi, Allah ya saka maka da alkhairi. Yadda ka ce waɗannan mutanen ɓatattu ne, wuta za su kai mutane, zancenka yana tabbata. Kuma Kabiru Gombe, sai ka fito ka yi wa mutane bayani. Wannan shine kaɗan daga cikin sakamakon abun da ka fara girba a nan duniya na cin mutuncin waliyai bayin Allah. Shekarun baya da suka wuce, Sheikh Tahir Usman Bauchi, wani irin cin mutunci ne baka masa ba? Malamanmu na ɗariƙa, wani irin cin mutunci ne baka musu ba? Yau ga ɗan da ka haifa, yau ga ɗan da ka bashi training, yau ga ɗan da ka mishi tarbiyya, ya tashi ya zo ya wuce ka wurin tsula tsiya. Mu kan dama ai ba a maganan mu, ba zai bar mu ba. To yadda bai bar mu ba, kai ma bai bar ka ba. Wa ya koya mishi? Kai ne. Ana yi muna jin daɗi. A salafi ci gaba da gashi. Kai kuma dole sai ka fito kayo mutane bayani. In ba haka ba, to lalle maganan asalafi ya tabbata, duk wanda ya bi ku wuta wuta balbal za ku kai mutane, domin inda kuke zuwa shine inda yake da naira. Inda akwai ɗan maiko maiko.
Akwai ɗan damshi damshi a guri. To za a je sai a kwaskware abun a gyara. An mai da mutane kamar ba su san me suke yi ba. In kuma taro ne na addini wanda in ka je ma sai dai ka bayar, ko kuma in kai za ka yi, kai za ka cire kuɗinka ka yi, to nan sai a fito da wani dabarbaru a saka addini a ciki, a yaudari mutane da sunan cewa bidi'a ne. Yan uwa, ku saurara da kyau ku ji. Dukkan wani aiki bai halatta ba mutum ya aikata sai ya san hukuncin Allah a cikin shi, ko na al'ada ne ko na addini ne, domin ai rayuwar musulmi gaba ɗaya yake a tsare. Haka wannan yaudara ne da kuma rashin sanin ya kamata da kuma jahilci. Mutum in ya aikata wannan abun sai a ce mishi yaya, sai ya ce ai ba addini ba ne. A addini bai koyar da kai yadda za ka yi mu'amalat ba. In kuma wani abu ya ga mutane suna aikatawa, in ya zage su aka ce ya, sai ya ce ai addini ne. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.